أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 18 ga watan 7, shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Namli. Akwai wani ɗan uwa da ya rubuto tambaya, yake cewa, "Malam, na ji an yi program da kai a gidan rediyo inda kai bayani akan ba a sake mace idan tana da ciki." Ya ce, "To ni na sake ta tana da ciki, yaya za a yi? Zan iya dawowa da ita kenan ko kaka za a yi?" To watakila baka fahimci bayanin da ne sosai ba. Ba cewa ne ba a sake mace in tana da ciki ba. Malamai sun kasa saki zuwa kashi uku. Akwai sakin sunna, akwai saki na bid'a, akwai saki ɗan ba ruwanmu, wato shi ba na sunna ba kuma shi ba na bid'a ba. Saki da ake cewa saki na sunna shine ka sake mace tana cikin tsarki, ba ta cikin jinin haila, sannan kuma ya zama a wannan tsarkin baka sadu da ita ba. Ta yi jinin hailarta ya ɗauke, baka yi kwanciya ta aure da ita ba, sannan sai ka sake ta. Kuma wajen yin sakin kai saki ƙwara ɗaya tallin tal. Wannan shine abin da ake cewa me? Saki na sunna. Akwai saki da ake cewa sakin bid'a, shine ka sake mace tana cikin jinin haila, wannan saki ne na bid'a. Ko ka sake mace tana cikin tsarki, amma ka yi kwanciyar aure da ita a cikin wannan tsarkin, ma'ana bayan hailarta ta ɗauke, an samu lokacin da ka taɓa kwanciyar aure da ita, kamin wata hailar ta zo sai ka ce ka sake ta, shi ma wannan saki ne na bid'a. Saki na uku da ake cewa sakin bid'a shine ka sake mace fiye da saki ɗaya. Ka ce na sake ki saki biyu cikin kalma ɗaya, ko na sake ki saki biyu da rabi, ko saki uku, ko saki 50. Da ka yi saki sama da ɗaya a cikin kalma ɗaya ya zama saki na me?
Ya zama saki na biɗa. An gane wannan? Saki da ake cewa dan ba ruwanmu, wanda shi ba za a ce na sunna ko na biɗa ba, shine ka sake mace tana da ciki. Idan ka sake mace tana da ciki, ba za a ce kayi sakin sunna ba, ba za a ce kayi sakin biɗa ba. Ko kuma ka auro mace kamin ka yi kwanciyar aure da ita ka sake ta, sawa'un tana da tsarki ba ta da tsarki, amma dai baka yi kwanciyar aure da ita ba, sai ka ce ka sake ta. To wannan ma ba za a ce kayi sakin sunna ba, ba za a ce kayi saki na me ba, ba za a ce kayi saki na biɗa ba. To idan ka sake mace tana da ciki, wannan saki ya tabbata. In Allah ya sa saki ɗaya ne, walfauru da gaggautawa sai ka dawo da ita kamin ta haihu. Idan ka kuskura ka bari ta haihu, to daga nan sai dai ka shiga cikin manema. In ta gamsu da kai, a sake ɗaura muku sabon aure. In bata gamsu da kai ba, ta auri wanda take so. A lokacin baka da chance na restoration ka ce kawai ka dawo da ita. Idan kuma dama sakin na uku ne, to shi kenan, sai kuma a rungumi kaddara, sai ta sake yin wani aure. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama, ban sani ba ko zaka tuna mana inda muka kwana.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Idan ba ku manta ba, a jiya mun ji alhuda-huda ya zo ya yi wa Annabi Suleiman bayanin inda ya je ko da kuma abin da ya gano. To bayan ya gama bayaninsa gaba ɗaya, sai Annabi Suleiman ya ce sananzuru, za mu tsaya mu duba mu bincika mu ga a sadakata, wannan magana da ka faɗa gaskiya ce, am kunta minal kazibin, ko kuma kana cikin makareta. Muka ce da wannan ne yasa duk wanda Allah ya mai da shi babba, to ba kowane labari za a kawo masa ya aiki da shi ba. Ana so ya yi me? Ya bincika ya tabbatar da gaskiyar maganar kamin ya hukunci. Masu mulki idan ba sa bincike yayin da aka kawo musu labari, to za su yi ta yin hukunci da kuskure, wataƙila wanda bai ji ba bai gani ba a cutar da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To yanzu bari mu ji matakin da Annabi Suleiman ya ɗauka. Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Nan take Annabi Suleiman sai ya rubuta wasiƙa da letter-headed paper na gwamnati. Bayan ya rubuta wasiƙar, ya buga wasiƙar stamp na gwamnati, ya sa mata seal. Bayan ya sa mata seal, to a wannan lokaci ne Annabi Suleiman sai ya ba alhuda-huda. Ya ce wa alhuda-huda, izhab bi kitabi haza, ka tafi da wannan wasiƙa tawa, wato ka tafi da shi zuwa wato inda wannan sarauniya take. Fa'alqihi ilaihim, idan ka je wato ka jefa musu wannan wasiƙa. Idan ka jefa musu wannan wasiƙa, summa tawalla anhum, daga nan kuma sai ka juya ka bar su, ka samu wani gefe ka je ka rakube, amma ba dawowa za ka yi ba. Ka samu wani gefe ka rakube bayan ka jefa musu wannan wasiƙa. Fanzur ka ga ma za yarji'un, da wani martani za su dawo mana, wani mataki za su ɗauka akan wannan wasiƙa. Nan take alhuda-huda ya karɓi wannan wasiƙa, ya riƙe wannan wasiƙa da bakinsa, ya tashi cikin sararin samaniya, ya kama hanya zuwa ina? Ya kama hanya zuwa ƙasar Yaman, har zuwa garin Saba, wato tun daga can cikin ƙasar Sham. Yana zuwa, sarauniya Bilqis tana shan iska a lambu, tana zaune a cikin lambu tana shan iska. Alhuda-huda yana zuwa sai jefo mata wasiƙa daga sama. Kawai sai ta ga wasiƙa ta faɗo gabanta. Kamin ta daga kai ta ga waye jefo wannan wasiƙa, alhuda-huda ya koma gefe ya samu wata bishiya cikin bishiyoyin lambun ya rakube. Ta ɗauki wasiƙa, wato ta ainihin wato buɗe wannan wasiƙa.
Tana buɗe wannan wasiƙa sai ta ga wani abin mamaki, saboda haka sai ta yi wata magana. Me ta ce a lokacin?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Nan take da gaugawa sai Bilkis ta kira council meeting. Dur wato manya-manyan abokan gudanar da harkar mulki duka aka tattaro su. Bayan ta gama tara su gaba ɗaya, sai ta ciro wannan wasiƙa ta musu bayani. Ƙala, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku wato ainihin manya-manyan shugabanni, wato ta tara ministoci nata da advisors nata da manya-manyan kwamandoji nata na soja, waɗanda wa'annan su ne ragamar gudanar da ƙasa yake hannunsu. Sai ta ce, inni ulqiya ilayya kitabun, lalle ne an jefo min wata wasiƙa. Mabni lil maf'ul kenan, bata san waye jefo mata da wannan wasiƙa ba. Tace inni ulqiya ilayya kitabun, lalle ne an jefo min wata wasiƙa, sai dai na fahimci wani abu, kitabun karim, wato wasiƙar wasiƙa ce mai daraja, ta fito daga wajen mai mulki ne, shi yasa aka yi ta a letterheaded paper na gwamnati, ga stamp da seal na gwamnati. Wannan ya nuna wanda ya rubuta wannan wasiƙa wani ƙasaitaccen mai mulki ne. Saboda haka wasiƙa ce mai daraja, wasiƙa ce mai girma, ba wasiƙa ce wacce za a yi wasa da ita ba. To me aka ce a gaba, Larama?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ce wannan wasiƙa ga abin da ke ƙunshi a cikin wasiƙar. Innahu min Suleiman, lalle wannan wasiƙa daga Suleiman ne. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, sannan wasiƙar ta fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Body na letter ɗin, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kar ku kuskura ku ce za ku yi min girman kai. Shawarar da nake baku, da gaugawa ku zo wajena kuna masu miƙa wuya. Malamai suka ce wasiƙar ta ƙunshi komi da komai. Innahu min Suleiman, an samu address na wanda shine ya rubuto wasiƙar ko? Sannan Bismillahir rahmanir rahim, yanzu an samu wato heading na wasiƙar, shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sannan an samu body na letter ɗin da conclusion, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kada ku ce za ku yi mun girman kai, ku zo wajena kuna masu miƙa wuya. Duka wasiƙa bata wuce sentence guda biyu ba, amma ta ƙunshi salutation, ta ƙunshi heading, ta ƙunshi body of the letter, ta ƙunshi conclusion, duka a cikin sentence guda biyu. In banda annabin Allah, waye sai rubuta irin wannan wasiƙar? To yanzu ta karanta musu abin da wasiƙa ke ɗauke da shi. Ana ba su wato umarni cewa gaba ɗaya su zo su miƙa wuya wa Annabi Suleiman, su karɓi musulunci, kar su kuskura su ce za su yi tsaurin kai. Wato akwai kuma wata barazana hakan nan da wani kurari haka a cikin wasiƙar. Wato ana faɗa musu ga abin da ake so su yi. Wasiƙar tana nuna idan ba su yi ba kuma suna iya fuskantar matsala. To ya aka yi a wannan lokaci, Alarama?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
To yanzu bayan ta gama karanta wasiƙa, sai take addressing na cabinet. Kala, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron shugabanni, aftuni fi amri, ina so ku bani shawara cikin wannan babban lamari da ya same ni. Tace kun san ɗabi'ata, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, bana yanke lamari ne kadai sai kun zo kun ba da shawara. Wato gwamnatin ta is purely democratic government, wato gwamnati ce da shawara ake gudanar da wannan gwamnati, wanda wannan shine ka'ida ta gwamnati ta musulunci. Ana so in kana shugaba ka zama kana karɓan shawara daga wajen wa?
Daga wajen al'umarka, daga wajen abokan aikinka. Kada saboda Allah maɗaukin sarki ya baka mulki, ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna ko ka zama ciyaman na local government, ka ɗauka cewa kai kaɗai ne mai basira, kai ƙwaƙwalwarka ita ce kaɗai ƙwaƙwalwa mai kyau, sauran mabiya duka daƙiƙai ne, ba su da basira. Abinda ƙwaƙwalwarka ta gaya maka kawai shi za a aiki da shi, baka buɗe ƙofa da za a rinka baka shawara ba. Duk mai mulkin da yake mulkin jama'a ta wannan hanyar, sai ka ga mulkinsa ya samu accident akan hanya. Ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wanda ya fi Annabi basira a duniya? Akwai wanda ya fi Annabi kaifin ƙwaƙwalwa? Akwai wanda ya fi Annabi sanin strategy? Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shawarci sahabbai akan dukkan lamarin da ya taso mashi. Sanda za a tafi yaƙin Uhudu, ga kafirai sun taso sun sauka a bayan garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tara sahabbai ya ce, na tara ku ne domin ku bani shawara, amma ni ga shawarata kamin ku in saurari shawarar ku. Shawarata shine kada mu ce za mu fita mu je mu kara da su a bayan gari, mu yi zaman mu a nan amma mu yi shirin yaƙi. Idan sun ce za su yi ta zama a can, akwai lokacin da abincinsu zai ƙare, ba su da zaɓi, dole su bar wurin. In sun ce za su shigo cikin garin Madina kuma su yaƙe mu, ba su san kan garin ba, mu muka san kan garin. Tunda mu muka san kan garin, sai mu musu yaƙin da ake cewa yaƙin sunkuru. Mu rinka laɓewa a kwana da bakin katanga, sai wani matsiyaci ya leƙo kai sai mu sa faskare da ɗaɗɗe da ɗaɗɗe, sai mu ci gaba da rafke su, har mata za su ba da gudunmuwa. In ta leƙo ta katanga ta ga wani matsiyaci, sai ta samu taɓarya daga saman katanga da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce shawarar shi, amma me shawarar ku? Nan take matasa aka tashi aka fara kartar ƙasa, yan gaba dai gaba dai suka ce, haba ya Rasulullah, dama an yaƙin Badar ba mu samu daman zuwa ba, saboda ba ka fita da niyyar yin yaƙi ba ne, a can yaƙin ya same ka. Yanzu kuma ga kafiran sun taso da kansu sun zo har garin mu dan tsabar renin wayo da renin hankali. Sannan ya Rasulullah a ce mu ta zama cikin garin Madina muna jiran su, bayan su in sun mutu wuta za su tafi, mu in muka mutu mu tafi aljanna. Ga aljanna Allah ya kawo mana har bayan gari, mu tsaya muna jira, ba mu je mun yi tsalle mun kundumbala mun fada ba. Ya Rasulullah, maganar jira bata taso ba, mu fita kawai a je bakin gari a fatattaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce shawarar ku? Sahabbai suka ce ita ne shawarar su. Manzo Allah ya ce to shikenan, na hakura da ra'ayina, abi ra'ayinku, bari in shiga cikin gida na shaɗa mara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida, ya sa sulke guda biyu, ya shaɗa mara, sannan ya ɗauko takobinsa ya fito. Kamin ya fito kuma sahabbai jikinsu ya yi sanyi, suka ce mutumin nan fa shine annabin Allah, ya zai kawo shawara mu ki aiki da ita? Bai son a fita, mu muka tilasta shi, bari in ya zo mu gaya masa mun yi haƙuri da shawarar mu, duk hukuncin da ya shi za a yi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka ce ya Rasulullah, mun ga dai fitan nan baka shirya mata ba, ba ita kake so a yi ba, saboda haka mun janye shawarar mu, yanzu mun baka wuka da nama, duk abin da kace a yi shi za a yi ya Rasulullah. In ka ce a fita a fita, in ka ce a zauna a zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai yanzu kun riga kun makara, babu wani annabi da zai je ya shiga kayan yaƙi za a fita fagen daga sannan ya kwance ɗamara ba tare da an je an kara ba. Yanzu maganan haƙura a zauna a gida babu ita, na riga na sha ɗamara, dole a fita. Too late to cry when the head is cut off. Amma annabi da shawarar suwa ya aiki? Shawarar sahabbai. Ya haƙura da shawarar wa? Ya haƙura da shawararsa. Lokacin da aka je yaƙin Badar, akwai inda nan aka fara sauke zango. Wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah, inda ka ce mu saukan nan kan wahayi Allah ya maka ya ce mu sauka a nan, ko kuma hikima ce da dabara irin yaƙi taka? Manzo Allah ya ce hikima ce da dabara irin ta wata yaƙi. Sai wannan sahabi ya ce ya Rasulullah, to ba nan ya kamata mu zauna ba in dai dabarar yaƙi ne. Annabi ya ce ya kamata a yi? Wannan sahabi ya ce duk rijiyoyi suna gaban mu, yadda za mu yi mu tashi daga nan mu kama hanya mu tafi, mu wuce rijiyoyi gaba ɗaya, ya zama rijiyoyin a bayan mu suke, duk rijiyoyin mu cike su gaba ɗaya, mu bar rijiya ƙwara ɗaya tallin tal, ita kuma rijiyar ƙwara ɗaya tallin tal a nan za mu rinka ɗiban ruwa muna sha. Sai dai ita ma rijiyar guda ɗaya da za mu bari, tunda mun yi tanti tanti mun yi rumfuna, ita ma mu yi tanti a kanta, yadda babu yadda mutum zai iya gane a wani tanti wannan rijiyar take. Ya ce ya Rasulallah, kaga mu muna da inda za mu samu ruwa mu sha, kafirai ba su da inda za su samu ruwa su sha, muna yaƙar su da takobi kuma ƙishin ruwa yana yaƙar su.
Cikin taimakon Allah sai mu samu nasara. Annabi yana jin wannan magana ce, laqad asharta bir ra'ayi, haƙiƙa ka ba da shawarar ta kama hankali. Mu tashi daga nan mu koma inda mutumin nan ya ba da shawara. Wa ya karɓi wannan shawara? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya, sahabbai hankalinsu ya tashi, ba su ji daɗin sulhun ba, saboda a sulhun an ƙwari musulmai. Amma annabi saboda son zaman lafiya ya amince, saboda shi musulunci bai son tashin hankali, musulunci bai son rigima, bai son fada. Abinda musulunci yake so a zauna lafiya, domin sai ana zaune lafiya ne za a iya yin addini a karantar da musulunci. Idan ana fada ana rikici, zai yi wa wa'azi? Zai yi a karantar? To da ya zama ba a samun daman karantar da musulunci, shi musulunci bai da riba, baya zai ci. Shi abin da musulunci yake so a zauna lafiya domin a karantar da shi. Yanzu wannan tafsirin da muke yi a cikin Adamawa, inda Adamawa ba ta zaune lafiya, za mu iya yin wannan tafsirin? Idan ba mu yi tafsirin ba, riba muka ci ko asara muka samu? To kenan daga nan zaka gane muhimmancin zaman lafiya a cikin addinin musulunci. Annabi duk da an cuce shi, an kware shi, amma ya yarda da ka'idojin da aka yi, saboda shi bukatarsa a ɗan samu zaman lafiya domin ya samu daman karantar da addini. Kuma ɗan zaman lafiyan da aka samu bayan sulhu Hudaybiya shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damar bullo da sabon tsari na da'awa da karantarwa. Cikin shekara guda wayanda suka shiga musulunci sun fi wayanda suka shiga musulunci cikin shekara 10 da aka yi ana rikici yawa. A shekara ɗaya wayanda suka musulunta. Shi yasa musulunci kullum abin da yake buƙata a yi mai a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya don ya samu daman karantarwa da baje koli. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. To gashi an yi sulhu, sahabbai abin ya dame su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya je ya saisaye ya yanka hadayarsa. Sahabbai kowa ya gagara tashi. Abin ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga cikin gida. Yana shiga cikin gida sai ya samu matarsa Ummu Salma. Sai ta ga alamun fuskar Annabi cikin bacin rai. Tace fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya same ka na ganka cikin damuwa? Manzon Allah ya ce sahabbaina na ce musu kowa ya je ya aski a soke taguwa, kowa ya yanka hadayarsa, sun tsaya kowa ya ƙe tashi bi wannan umarni na bayar. Ummu Salma ta ce ya Rasulullah, saba maka, suna cikin damuwa ne da bakin ciki, suna ga kamar musulunci zai samu matsala. Wannan addinin da ka karantar da su suna son addinin, suna ƙaunar shi, ba saba umarninka suke so su yi ba. Ta ce ya Rasulullah, fita waje yanzu, kar ka yi wa kowa magana, da ka je soke hadayarka, kirawan zamin ka kace ya zo ya maka aski, kaga za su yi koyi da kai ko ba za su yi koyi da kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karɓi shawarar wannan mata Ummu Salma radiyallahu anha, ya fito bai yi wa kowa magana ba, ya zo ya soke hadayarsa, ya ce a kira wanzamin sai ya zo ya masa aski. Kamin kiftawa da bismillah sai ga sahabbai suna kokuwa kamar za su kashe junansu, wannan na yi wa wannan aski, wannan na aske kan wannan, wannan na soke hadayarsa. Wa ta warware wannan matsalar? Mace ce ta ba da shawara, kuma shawarar ta yi aiki, ta warware matsalar da ta damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da ka'ida. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina stajabu li rabbihim, da waɗannan wanda suka ansa kiran ubangijinsu, wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah. Sai Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, sannan lamarin su shawara ne a tsakaninsu. Wannan ita ce gwamnati ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A waccan ayar Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda wata rahama daga wajen Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama mai saukin hali ga sahabbanka, ka zama mai sassautawa sahabbanka, baka zama mai kaushin fushi ba.
Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka zama mai saurin fushi mai kaushin zuciya, da wayannan sahabban sun watse sun barka, ba za su iya bin ka ba ya Rasulullah. Sai Allah madaukin sarki ya ce fa'fu anhum, in sun yi kuskure yi musu afuwa, wastaghfir lahum, roƙa musu gafara, dan in sun ma laifi Allah ma yakan fusata, bayan ka yafe musu roƙi Allah ya yafe musu. Wa shawirhum fil amri, duk abin da zaka yi kuma na lamarin addini da lamarin gudanar da al'umma, ka shawarci wayannan sahabban naka. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shawarci wa? Yakan shawarci sahabbansa a yayin da yake gudanarwa. Shi yasa ba a rena shawara ko a cikin gida, rinka shawarar iyalanka. Kar ka ɗauki matarka bata da basira, wai ba za ta iya baka shawara ba. Shawarci matarka, har yara ƙanana a gida, in wani abu ya taso jawo su kusa ka nemi shawararsu. Sai ka ga yaro ƙarami, amma wata ran in ya baka shawara sai kai mamakin shawarar. Na taɓa gaya muku wani abu da ya taɓa faruwa a America. Wata mota irin DAF ta lodo kaya, ta shiga ƙarƙashin wata flyover, kayan yayi tudu da yawa, sai ta makale a cikin kayan flyover din, wato kayan ya zama ya tokare sama. Aka rasa yadda za a iya janye wannan mota. Aka zo da motoci irin crane crane, aka yi aka yi a cire ta, abin ya gagara. Injiniyoyi ƙwararru, kowa ga jeans, ga t-shirt, ga biro an makala a kunne, amma an rasa yadda za a yi. An shiga uku, an yi zufa, kowa ya rasa yadda za a yi. Sai ga wasu yara ƙanana sun taso daga makaranta, su biyu sun taho suna taɗi. Sai ɗan yake kallon ɗaya na cewa kai kalli wayannan suna ta shan wahalar banza, ga dabarar da za su yi su cire motar cikin sauƙi ba su sani ba. Sai ɗaya yaron ya ce wace dabara za su yi? Ashe akwai wani babban injiniya yana kusa yana jin su. Sai ya kasa kunne sosai ya ji me yaron zai faɗa. Sai ya ce to yanzu wahalar da suke sha za su cire wannan mota ta toka da sama, hanya mai sauƙi su sace tayoyin motar mana. Ai da sun sace tayoyin motar sai motar ta yi ƙasa, sai a janye ta kawai cikin sauƙi. Wannan hamshakin injiniya yana jin wannan magana sai ya miƙe ya ce kai, ku dakata, ga yara ƙanana sun zo da solution. Me ya faru? Sai ya faɗa musu magana da ya je wajen wayannan yara ƙanana. Gaba ɗaya sai suka kama dariya domin har sun gane matsalar ta warware. Ana sace tayoyin motar, ya motar za ta yi? Sai ta yi ƙasa, tana yin ƙasa, dama ta tokare ne saboda ta yi tudu. Salamun qaulun min rabbir rahim, kawai sai aka janye motar babu wahala. Wannan shi zai nuna maka shawara ana buƙata. Shi yasa Bilqis sai ta ce me? Ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadu. Wallahi shugabanni da yawa abin da yake sama musu failure shine rashin karɓar shawara. In ya zauna kan kujerar mulki ya ga shi ke da power, abin da ya faɗa ba wanda ya sai ya ɗaga, sai shedan ya ce masa fa ba wani mai basira sai kai, ai ƙwarewarka da ƙwaƙwalwarka da basirarka shi yasa ka iso kan wannan matsayin, dan me sai ka saurari kowa? Abin da kace shi za a yi wa isa ya hana, ko akwai gaba ko ba gaba, karya lafiya zaka kwana. Wata ran sai ya sha tafi ƙarfin cikin sa, shikenan zahabal himaru bi ummi amrin fama raja'at wa ma raja'al himaru. An samu matsala daga wannan lokaci. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba shugabanni mu ikon karɓan shawarwari domin ya zama na wato an samu tafiyar cikin wato ainihin salama. Allah ta'ala ya samu dace. To me suka faɗa a daidai wannan lokaci, Alaramma?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Wato shi dan adam psychologically yana da wata irin ɗabi'a wanda sai ka karanta Qur'ani ka gane psychological tunani na dan adam. Wato shi dan adam abin da bai da shi ba shine kare na masa hankali. Shi dan adam abin da bai da shi ba kenan. Shi dan adam abin da yake so ka bashi haƙƙinsa. Idan dan adam yana da haƙƙi guda 10, sai ka bashi guda 9, sai ka riƙe guda ɗaya kace ba za ka bashi ba. To sai wayannan guda taran da ka bashin sai ya zama ba su ne ajandarsa ba yanzu. Sai ya tada bala'i da tsiya-tsiya sai ya kwato wannan haƙƙin nasa ƙwara ɗaya talle da kai me da ka riƙe, saboda yana ganin ka rena masa hankali ne, dan me zaka danne masa haƙƙi? Amma da zaka ɗauki haƙoƙin guda 10 duka nashi ka bashi, ka ce wannan duka haƙoƙinka ne ga kayanka, to in ba sa aka yi ba sai ya sake tattaro guda 10 duk sai ya sake dawo maka da ita, ya ce babu matsala, duk yadda ka ce ai haka za a yi kawai a tafi. Ina fata an gane wannan. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ka jarraba ko a gidanka, idan za ka fita matar gidan ta ce yau miyan me za a yi mai gida, sai ka ce a miyar kuka. In ba sa ba sai da ce ni kuma yau kamar marmarin shuwaka nake, ina ganin ita ce kamar aka daɗe ba a gidan nan ba. Wato yanzu tun da ka kawo ra'ayinka, to ita ma bari ta kawo me, bari ta kawo nata, ita ma ta nuna tana da ta cewa. Amma idan ta ce mai gida yau me ya kamata a yi, ka ce yar waki dubi duk me da kika dace, domin kina burge ni, idan na baki choice sai.
Sai ki zaɓo abin da ya dace da ni, kamar ma kin fi ni sanin abin da nake buƙata. Ta ce a da Allah mai gida ni dai ka faɗa, billahi lazi bana so, ni abin da kake so shi nake so a maka a gidan nan. Zaka ga ta tsaya ta cije ita sai ka faɗi me kake so yau shi za yi, saboda ka yi me, ka ba ta haƙƙinta, ka ce ka ba ta dama ta yi me, to sai ta tattaro ta sake dawo maka da kayanka. Kun ga yanzu Bilqis ta ba 'yan majalisar ta haƙƙinsu ko? Ta kira su ta ce ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadu, ni ba na yanke kowane irin lamari sai abin da kuka ba da shawara. To bari ku ji abin da su suka faɗa. Qalu, sai suka ce nahanu ulu quwwatin, suka ce mu dai da kike ganin mu nan ma'abuta ƙarya ne, duk wani ƙarfi ne, duk wani kayan faɗa muna da shi, ba mu da matsalar makami. Wa ulu ba'asin shadidin, sannan kuma masu juriya ne mu a fagen daga, in an je wajen yaƙi ba wanda muke tsoro sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Saboda haka wal amru ilayki, lamarin me za a yi mun dawo miki da shi, fanzuri ma za ta amurin, ki dubi duk abin da kika ba da umarni shi za a yi. Kun ga da yake bata zartar ba sai ta ba su haƙƙi, ta ce abin da suka ce shi za a yi. Su ma sai suka yi kaka, sai suka tattara suka dawo mata, suka ce su masu biyayya ne, duk abin da ta ce a yi shi za a yi, amma ta sani yaƙi sun shirya, ba tsoron yaƙi suke yi ba. To haka ɗan adam ɗabi'arsa take, in dai zaka ba shi haƙƙinsa to zai dawo ka ga baya faɗa akan haƙƙin, amma da ka taɓa haƙƙin to a lokacin ne zai zara takobi ai ta bala'i akan haƙƙin shi. Allah ka gafarta mana. To me ta faɗa a wannan lokaci alarama?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Wato daga maganar da suka yi, Bilqis ta fahimci sun karkata wajen aje a yaƙi daga bayanin da suka yi, domin sun ce nahanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sun faɗi jaruntaka su, sun faɗi sun yi tanadin dukkan makamai na yaƙi. To sai ta gaba ta jawo hankalinsu a matsayinta na shugaba, akwai abin da za ta hango wanda su ba su hango ba. Sai ta ce wannan wasiƙa da na samu alama ce daga babban mai mulki take. Babban mai mulki irin wannan yaƙi da shi ba lalle ne ya zama maslaha ba. Ta ce dalili ko shine innal muluka, lalle su masu mulki, idza dakalu qaryatan, in suka je suka yaƙi alƙarya suka yi nasara a kanta, har suka shiga cikin wannan alƙarya da sunan sun yaƙi alƙarya sun samu nasara, to afsaduha, lalata alƙarya suke yi. Duk wani ci gaba da aka samu, duk wani development da aka yi, sai sun ruguza shi, sun lalata shi. Wannan yana daga illa ta yaƙi. Ƙasa idan ana yaƙi a ciki, abubuwan da aka sha wahala shekara da shekaru aka gina, sai kaga an rusa waɗannan abubuwa, an lalata su gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk ƙasar da ake yaƙi haka ake lalata ta. Ku kalli ƙasar Cote d'Ivoire, birnin Abidjan sai da ya kai matsayin da ya fi Paris kyau saboda yadda aka gyara shi, duk da ƙasa a cikin Afirka take. An gyara garin, garin mai ban sha'awa. Titi kullun da safe wanke titi ake yi, a fesa masa air freshener titi. Wanda mu ko ɗaki ba iya fesawa, ko ba kowane ɗaki ake iya fesawa refreshener ba mu a halin yanzu. Sai da suka kai matsayin da titi ake fesawa air freshener. In ka shiga birnin Abidjan, dole birnin ya baka sha'awa. Gashi da weza mai daɗi, ga ruwan sama, ga 'ya'yan itace, gashi bakin teku, gashi an jawo teku ta ratsa cikin garin, ga gine-gine a bakin ruwa. In dare yayi an kukkunna fitilu, sai kaga ga gini a sama, ga inuwar ginin a cikin ruwa, very beautiful, kamar wata ƴar ƙwarya-ƙwarya aljanna haka zaka ga garin. Amma da aka zo aka shigo da yaƙi cikin wannan birni, a cikin shekaru kaɗan sai da aka lalata garin gaba ɗaya, aka gurɓata shi. Yanzu ku je ku ga manyan garuruwa na ƙasar Iraki yadda aka lalata su. Daga zarar an fara samun tashin hankali da faɗa da yaƙi a wuri, to development tsayawa yake yi. Da tsayawa ya yi mada da sauƙi, baya zai rinka komawa. Yanzu irin su Kabul, babban birnin Afghanistan, kamin a samu 'yan natsuwar da aka samu, yaƙe-yaƙen da aka yi a baya, sai da aka rugurguza garin gaba ɗayan shi. Duk garin da ake yaƙi, yanzu je ka Maiduguri kaga ikon Allah. Akwai anguwa guda da zaka je ka samu ko kadangare babu a anguwar, ciyawa duk ta fito cikin gidajen mutane, saboda wurin ya mutu duka an watse, babu dan adam mai motsi a wurin. Me ya kawo wannan? Rashin zaman lafiya, fada da yaƙi. Shi fada da yaƙi yana maida ci gaba baya ne. Shi yasa Islam baya encouraging ɗinsa. Islam yana encouraging ɗin yaƙi ne yayin da aka auka wa al'umma, aka hana su yin addinin su, aka ce ba za su yi ba. Mai yin kafirci kafircin sai ban musulmai su musuluncin su, ya ce shi bai yadda ba.
Bayan yayi kafircin kuma bai yadda musulmin yayi musuluncinsa ba. To a lokacin ne musulunci yake supporting din yaƙi. Amma ba haka ana zaune lafiya, musulunci abin da yake so a zauna lafiya domin a samu ilmantar da jama'a, a samu daman karantar da jama'a. Allah ya sa matasan mu su kyakkyawar fahimta wa wannan. Tace innal muluka, lalle su masu mulki in sun shiga gari suka yaƙi gari suka yi nasara, afsaduha, lalata garin suke yi. Domin za a samu canjin masu mulki bayan an lalata garin. Sai ta ce wa ja'alu a izzata ahliha azilla, manya-manyan garin masu daraja masu mutunci su za a mayar kaskantattu su koma ba kowa ba a cikin gari. Duk sanda aka ci gari da yaƙi abin da ke faruwa kenan. Kai ba sai an ci gari da yaƙi ba, ko ka da gwamnati aka yi a zaɓe, a ce ga wannan jam'iyyar ita ke riƙe da gwamnati, ko wannan siyasar ita ke riƙe da me da gwamnati, yan adawa aka yi ta fafatawa suka samu nasara suka kada gwamnati suka ci zaɓe. To ba da sun hau yanzu buƙatar su kawai ramuwar gayya. Ina da waɗanda suke shanawa, ina da waɗanda suke da daraja, ina da waɗanda suke da mutunci, yanzu su ne za a tasa gaba a ce sai an ga bayan su. Zaka ga an koma in ba sa aka yi ba duk tunani ya koma ya za a wulaƙanta wane, ya za a tozarta wane, ya wane za mu mai da shi ba kowa ba, kowa ya gane ba kowa ba ne. Wannan shine al'adar waɗanda suka karɓi gwamnati. Kuma idan kuka lura wannan al'adar ita ce take tafiya a wurare da yawa, musamman wuraren da ba a yi wa musulunci kyakkyawar fahimta ba. Shi yasa tace innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Tace wa kazalika yaf'alun. Duk inda masu mulki suke wannan ita ce ɗabi'ar su. Bilqis ta faɗi gaskiya domin ga ɗabi'ar ko ina ka kalla a duniya haka take. Saboda haka sai tace ba yaƙi ne option ba, ba ta hanyar yaƙi za a warware matsalar ba, bari ta bi ta hanyar diplomasiya ta warware matsalar. Wannan shi zai nuna maka matar ƙwararriya ce, gogaggiya ce, ta san harkar mulki, ta san harkar me administration. Shi yasa nace karkare na tunanin matarka, rinka shawartarka. Annabi ya rinka shawartarta. Annabi yakan shawarci mata hatta akan abin da ma ba su da abin da za su ba da shawara akai, sai ya nemi shawarar su domin su ji yayi me, domin su ji ya girmama su. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, me ta faɗa a gaba larama?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Sai ta ce mutumin nan bayan sarki ne ya nuna mana cewa shi mai addini ne, ya nuna mana cewa shi annabi ne, domin wasiƙarsa ta fara da me? Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ta ce to abin da ya kamata mu fara yi tukunna, mu gano da gaske annabin ne, ya ce shi mai addini ne, da gaske mai addini ne ko kuma ɗan cuwa-cuwa ne ya fake da addini. Ina fata an gane wannan. Yau ai ko malamai ma akwai goma haka ba ne, akwai kuma wanda ya fake da malantar, rigar malantar ya shiga amma ɗan damfara ne, ɗan cuwa-cuwa ne. Akwai ko babu? To ta ce to abin da za mu fara yi, mu yi strategy tukuna da za mu gano ya hakikanin sa yake. Da ya ce shi mutumin Allah ne, mutumin Allah ne. Ta ce domin in mutumin Allah ne da gaske ba za mu iya yaƙarsa ba. Amma muka gano ɗan cuwa-cuwa ne, duniya kawai yake nema, ya fake da rigar addini ne. Ta ce to ba mu da matsala, sai mu ja layi a yaƙi, za mu iya rinjayarsa. Ina fata an gane wannan. Ta ce ya za mu gano wannan? Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Ta ce ku bari wata kyauta ta musamman zan sa a shirya mashi. A samu zinari, dunkulen zinari manya-manya, kowanne ya kai girman block. Zinari ne zallarsa. Mu samu wasu kuyangi kyawawa mu haɗa sai mu aika masa da jauhari da lu'u-lu'u da abubuwa masu tsada, mu ɗauka mu aika masa, mu ce kyauta muka aika masa. Mu ga zai karɓe ya murƙushe? Da ya karɓe ya murƙushe shi kenan ko? An san shaidan ya riga ya murƙushe shi. Idan malami ya matsa wa gwamnati lamba da wa'azi, shi malamin Allah ne, kullum yana kuɗuba, yayi caji a masallaci ana kabbara. To idan gwamnati mai dabara ce, ba faɗa da malamin za ta fara yi ba. Abin da za ta fara sai ta ce bari mu gano tukunna, wai malamin nan malamin Allah ne da gaske ko kuma ya fake da rigar malanta ne ya ciwa-ciwa. An gane wannan? Sai a samu wata Ghana must go. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin kenan. Ina fata an fahimci wannan.
A ce to ku malamai abubuwa sun muku yawa, ga almajirai ga waye, to in ba a taimaka muku ba waye kamata a taimakawa? Akramaka Allahu ai wato Qur'ani babu abin da bai bayyana ba. To akramaka Allahu da yana caji yana ɗaukan zafi, sai ka ji shi shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. To idan yayi shiru bayan ya taka kulli, yayi shiru, ana nan ana nan yana cefane na an harkokinsa, ana dan shigo da fatar baki da kafafun shanu da shinkafa kaza da abubuwa, komi na tafiya. Yanzu malam ba rigima da gwamnati ne gaban shi ba, yanzu menene gaban shi? A yanzu a ci gaba da abubuwa suna tafiya daidai, ana ɗinka riga aska biyu, komi yana tafiya. To a hankali a hankali zai kashe kuɗin. Bayan ya kashe kuɗin ya ƙare, sai ya jira ya ji za a ƙara aiko mashi, sai ya ji shiru. To daga nan kuma sai ya sake fusata, sai ya sake dawowa kan mimbari. To billahi lazi ba za mu yadda ba, yadda ake zalunta talakawan jihar nan dole a fito. To wallahi gwamnati ba ta ƙara tsoronsa daga wannan lokaci, saboda ta san dan menene, ta san dan ciwa-ciwa ne, ko kamo shi ta jefa cikin sel babu abin da zai faru, shi ta riga ta gama da shi. Ina fata an fahimci wannan. Amma in ta ga wannan abin da aka yi bai canja shi daga mabda nasa ba, manufarsa abin da yake tafiya a kai bai canja ba, yana nan akan yadda yake. Ina fata an fahimci wannan. Ko ta bashi ya ƙi ya karɓa, to sai ta ce wannan malamin lalle malamin Allah ne, faɗan nan da yake da mu tsakaninsa da Allah yake yi. To zaka ga abubuwa da yawa sai ya ta yi, gwamnati sai ta yi ta haƙuri da shi, ba za ta yadda ta yi faɗa da shi gaba da gaba ba, sai dai a nemo shi a ce Allah gafarta malam ka matsa lamba, me da me kake so a yi ne? Sai ya ce ya kamata a yi kaza, sai ya faɗi abubuwa kamar biyu ko uku masu kyau. Sai gwamnati ce to bari za mu yi ƙoƙari, sai a ɗauki ko guda ɗaya ko guda biyu sai a aiwatar, shi kuma sai ya ji ɗan dama dama. To da haka da haka da haka sai kaga ya ci gaba da tafiya, sai kaga har sanda zai mutu ya mutu cikin rufin asiri da mutunci a cikin al'umma. Amma daga sanda ta gano ɗan cuwa-cuwa ne, ya fake da addinin ne domin ya samu abin da zai rinka gurgura, to daga nan an riga an gama da shi. Shi yasa sai ta ce hanyar da za ta fara bi shine wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Ta ce zan samu wata kyauta ta musamman sai in aika masa. Fanaziratun, ta ce sai in zauna in jira in ga bima yarji'ul mursalun, ‘yan aika na da me za su dawo. Yanzu ta riga ta faɗi hanyar da za ta bi. Nan take ta sa aka tara abubuwa masu tsada, blok blok na zinari da azurfa da ainihin wato jauharai da lu'u-lu'u da sauransu, da ‘yan mata kuyangi bayi kyawawa, aka haɗa ta naɗa delegate, ta ce maza a je a kaiwa Annabi Suleiman cewa kyauta ce ta aiko a kawo mashi. Kar ku manta alhuda huda duka yana nan raɓe yana ganin abin da ake yi. Ai an ce masa summa tawalla anhum go fanzur ma za yarji'un, an ce kai ya dawo, ya samu wuri ya rakuɓe ya ga wace waina za a toya. Yana ganin wannan suna tasowa, shi kuma ya juyo sai ya danno da gudu, ya riga su isowa. Yana isowa ya aka ce ya annabin Allah ta ce za ta jarraba ka, ta ga kai kan da kace mai addini ne tsakani da Allah kai mai addini ne ko kuma dan ciwa-ciwa ne. Ta sa an shirya maka kyauta block block da tubala da menene, wato na ainihin zinari da azurfa da abubuwa masu tsada a kawo maka, wato wanda idan ka karɓa to ta san cewa maganar da kake cewa Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina ba da gaske kake yi ba, to sai ta je ta shirya ta yaki da kai. In ka ki karɓa kuma za ta yadda cewa kai mutumin menene, mutumin Allah ne. Saboda haka sannan ne za ta iya yadda ta mika wuya ta bika. Ana faɗa wa Annabi Suleiman wannan ya ce babu matsala, Allah ya kawo su. To shi Annabi Suleiman shi za a nuna wa dukiya? Ba shi za a nuna wa dukiya ba. Ga aljanu yana mulkin su, ga tsuntsaye. Nan take ba aljanu umurni, ya ce su yi wata express amma a yi ta da gold da zinari, za a express din zuwa fadarsa, inda in an zo ta nan za a biyo. Kowane gefe a jefar da wani dunkule dunkule na zinari haka nan a kowane gefe, ta nan za su tako idan za su zo fadar tasa kamin su iso. To bari ku je yadda aka yi, ya kai alarama.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To yanzu ga 'yan aikan Bilkis sun iso garin Annabi Suleiman, ko da 'yan kayayyakinsu sun ɗauko, za su kawo kyauta. Suna shigowa gari, abinda suka ɗauko sai suka ga da shi aka express. Sai suka ce, to fa mu abinda muka ɗauko muka ce za mu kawo nan gurin da shi ake kwalta. Ya kamata mu yi ne mu wuce mu je mu kai masa ko mu koma, kar a ce a nan ma muka dan bantara muka taho da shi. To amma tun da aiko su aka yi, ba su da zaɓi, dole su karisa. Haka suka yi sofa da Annabi Suleiman. Ga sunan sun iso. Annabi Suleiman ya ce, to ya me ke tafe da ku? Suka ce, eh, kyauta ne mai girma ran ta daɗe ta ce a kawo maka. Ce to menene abin da aka ce ku kawo? Sai suka dan sauke dan dunkule dunkulen nasu na zinari, suka ce gashi gold ne da lu'u-lu'u da waye. Wato su kansu jikinsu yayi sanyi, wato ba su da ƙarfin gwiwa a lokacin da suke bayani. Suna kammala bayani, Annabi Suleiman ya ce da su, a atumidunani bimal, yanzu ni za ku kawo kuɗi? Kuna da hankali kuwa? Ni kuɗi? Ni za ku kawo kuɗi? Atumidunani bimal, ba ku ga ta inda kuka biyo ba? Wallahi mun gani. Shi ne atumidunani bimal. Yace abu gani ba, fa ma atani Allahu, abinda Allah madaukin sarki ya bani ai khairun mimma ataku, yafi abinda aka baku. Ai ba kuɗi ne damuwa ta ba, ni damuwa ta ku musulunta, ku bar shirka, ku karɓi kalmar shahada, wannan shine bukatata, ba maganan kuɗi ba. Yace bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Yace ba haka lamarin yake ba, ku da wannan yake kyautar ta ku kuke alfahari, ku kun ɗauka nan gurin wurin da za ku zo ku nuna mana kuɗi ne. Sai ce to abin naku mun fahimci, sai mun ɗauki mataki mai tsauri akan ku. Ana cewa ku zo ku musulunta, sai ku ɗauko ɗan zinari da ɗan menene menene ku tau da shi. Sai ya fara musu wata magana cike da barazana irin ta mai mulki. Me yace da su a daidai wannan lokaci, alarama?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Nan take Annabi Suleiman yace irji ilaihim, ce maza ka, ya faɗa wa shugaban jagoran tawagar, maza ɗabi wa'annan zinarin da ka zo da shi, maza ka koma zuwa ga jama'ar ka da shi, maza ka je ka maida mata, yanzu za mu ɗauki mataki mai tsauri. Yace falana'atiyannakum bi junudin, falana'atiyannahum bi junudin, za mu zo musu da wata irin runduna, zan shirya wata runduna wacce za ta je ta yaƙe ku, tunda dai ana kiran ku zuwa ga musulunci, ku kuna ganin cewa za ku ba da rashawa. Wato wata irin runduna zan tayar wacce la qibala lakum biha, mutanen ku bara ma su iya tinkara wannan runduna balle su fuskance ta. Za mu tada sojoji tun daga nan ƙasar Sham su rinka fareti yadda na gaba za su isa ƙasar Yaman, wasu ba su gama tashi daga nan ƙasar ba saboda tsabar yawan sojojin da za mu tayar su je su yaƙe ku. Allah ya ce wal nukhrijannahum minha azillatan, za mu fidda su daga cikin wannan gari azillatan, suna ainihin walakantattu, suna kaskantattu, wa hum sagirun, wato suna abun wulakantawa, suna masu rena kansu. Tunda dai kuna tunanin cewa dukiya ita ce wacce za ku saye mu da ita. Kun ga a daidai wannan lokaci Annabi Suleiman ya dawo yana musu magana irin ta manyan masu mulki. To me Allah madaukin sarki ya ce a gaba, alarama?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
To yanzu wannan runduna ta kama hanya ta koma. Bilkis tana zaune, sai ga 'yan aikanta sun dawo. Aka kira manyan gari domin 'yan aika su ba da rahoto ya aka yi. Aka ce to ya kuka yi? Suka ce gaskiya mutumin nan da ya turo da wannan wasiƙa, duk yadda kuka ɗauke shi ya wuce nan. Mu muna ganin mun ɗauki kyauta ta ƙasaita mun tafi da ita, da muka je cin abin da muka ɗauko sai muka ga shi ake takawa. To ya aka yi da kuka je? Da muka je dai mun ƙarisa mun kai, ya karɓe mu a fadarsa, amma da muka miƙa masa kyautar ƙarshe ma fusata yi. Bayan ya fusata Yace yanzu shine za mu ɗauki dukiya mu ce za mu kawo masa, ai Allah ya bashi fiye da abin da ya